Shafinmu na yau naka ne Muhammad Siraju, da fatan kana tare da mu kamar koyaushe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 30.
Tana cikin ɗauko kayan wayarta ta soma ruri, ta laluba cikin duvet ta ɗauko ta. Ganin lambar Daddy ya sa ta yi maza ta ɗauka, ta kara wayar a kunne. "Hello, Daddy." Cikin sanyin murmushi ya ce, "Daughter, ki zo falo na yanzu, muna da manyan baki." Cikin girmamawa ta ce, "To Daddy, gani nan zuwa." Ta yi sauri ta karasa ɗauko kayan. Tana tunanin wasu irin dangi ne da su haka a kula da kullum sai an zo ganin ta kamar wata hoto. Tana yi tana murmushi har ta kammala. Ta saka babbar riga, wata ɗanyar shadda ruwan toka. Ɗinkin straight gown ne da ya bi lafiyar structure ɗinta. Sai da ta kammala shiryawa tsaf, sannan ta nufi sassan Daddy cikin tafiya ta sannu a hankali, tana shakar iska da ke busa mai cike da ƙamshin furannin gidan, har ma da wasu ƙamshin turarrukan da bata sani ba. A hankali ta kama handle ɗin ƙofar za ta buɗe, sai ta ga an tura daga ciki. Hanzarinta ya katse sakamakon wanda ta ci karo da shi yana buɗe ƙofar. Ko shi sai da ya ji bugun ƙirjinta na sauka dimdim, kamar ana buga guduma.
Limshe idanunta ta yi ta buɗe su, ta sake limshewa ta buɗe. Don dai ta tabbatar cewa wanda take gani a gabanta Abdulhakim ne. Shi ko ya zuba mata idanu yana kallonta. Shigarsa ta yi wata tsadaddiyar shadda ce ruwan blue black mai ɗauke da signature, ɗinkinsa mara kwalliyar zare ko ɗaya. Sai maɓallan designer ɗin Chanel silver suna ta ƙyalli akan shaddar. Haka ma cufflinks ɗin hannunsa da agogon mahaɗin kamfanin. Kansa babu hula, sai gyararriyar su masa da saje da ke kwance lif suna sheƙi. Cikin sakan 19 ta yi masa wannan kallon ƙurillar, kafin ta yi baya da sauri za ta koma saboda wani irin awkwardness da take ji. Sai Allah ya taimake ta wayarsa ta soma ringing, ya ɗauka yana barin wajen cikin sassarfa. Ita kuma ta shige cikin falon da sauri don kada ya dawo ya same ta. Sai dai ta makaro, don tana shiga ta yi aron gama da family ɗin so dangi gabaki ɗayansa cikin falon. Tun daga kan Abi da Amma har zuwa kan Little Amina, wadda tana ganin shigowar Safat ta taso da wani irin speed ta rugo ta rungume ta. Dalilin da ya hana Safa koma da bayan kenan. Ta tsuguna ta rungume yarinya tare da sakin wani irin hawayen kewarta. Da ƙyar suka saki juna, Safa ta kamo hannunta zuwa gaban kujerar Abi. Ta durƙusa cikin jin kunya ta so ga yadda shi. "Ashe ke ɗin ‘yata ce Amina ban sani ba? Ashe ke ce Aminan Khalifa ba mu gane ba? Sannu Amina, sannu kin ji?" Ita dai kunya ta hana ta sakat, ta rarrafa ta koma gaban Amma ta gaishe ta. Ita kam rungume ta tai tana hawayen farin ciki. Daga nan sa Anti Fatima suka karɓa su ma. Kowace kamar ta ga gold, sai rungume ta suke yi suna murna. Hama baki har kunne kasa amsa gaisuwa ta, yana ta tsokana ta tana dariya. Sake ya koma mata Hamman da ta sani a Maiduguri. Ina ma amminta tana da rai ta ga wannan rana. Ina ma Anta Hajja tana raye ta ga irin karɓuwa da nasibin da ta samu a rayuwa. Sai hawayenta ya sake ɓallewa. Kwanakin sa Abibi a garin Kano, ana wasan ‘yar ɓuya tsakanin Safa da Khalifa. Da hanyar da za ta haɗa sai Safa ta doje, ta rasa me take ji a kansa. Kunya ce ko tsoro, san ba za ta iya tantancewa ba. Amma dai tana jin ba za ta iya haɗuwa da shi ba, musamman da ya kasance ba su taɓa haɗuwa sun yi magana yana matsayin Abdulhakim tana matsayin Amina ba. Sannan ba ta taɓa tsaya da wani ɗan adam a matsayin saurayi ba. Wani abu ne ma da take ganin ba zai taɓa faruwa da rayuwarta ba. Da haka ta bi ta katange kanta a cikin gidan, ta hana wa kanta ganin Khalifa, duk da cewa wani sashe na zuciyarta yana son ganin nasa. Ranar Juma'a suna cikin ɗakin Mukarrama ita da Hanifa, wadda suke zaune ɗaki ɗaya tun zuwansu. Ya Amadu ya kira ta a waya. Cikin zumuɗi ta ɗaga kiran tana faɗin, "Ya Amadu, so 10 ina kiran wayarka a kashe. Dan Allah, wannan wani irin aiki ne mara baiwa family haƙƙinsu?" Cikin murmushi ya ce, "To ƙorafi ya ƙare, ina cikin jirgi, ku zo ku ɗauke ni a airport." Wata ƙara ta saki wadda ta kusa kashe masa dodon kunne. Ya maza ya katse waya yana ɗaura seatbelt ɗinsa, don tayoyin jirgi tuni sun soma tafiya. "Safa, lafiya ki kike ƙara haka? Me ya faru?" Cikin murna take cewa Mukarrama, "Ya Amadu yana hanya, ya ce mu je mu ɗauko shi a airport." Nan da nan suka soma shirin wanka. Dan zumuɗi kasa jiran su Safa ta yi. Ta kwasa da gudu zuwa ɓangaren su Inna dan ta yi wankan a can. Cikin gudun ta ci karo da kafaɗar mutum, goshinta ya ɗauki zugi. Da sauri ta ɗago kai dalilin jin ƙamshin turaren sinima da ta yi, ya karaɗe hancinta duka. Khalifa ta gani a tsaye yana mata wani irin kallo. Ta kalle shi ta kalli jikinta. Wata oversized rigar baccin Momi Sara ce a jikinta tun jiya. Kanta cikin shower cap kamar wata sabuwar kamun hauka wadda bata nisa ba. Habawa, ta tattare rigar ta kwasa a guje, bata sake tsayawa ba sai a ɗakin Inna. Ta bar Khalifa yana murmushin da bai san dalilin yinsa ba. Allah ya taimake ta Inna tana sallar walha bata tuhume ta dalilin gudun ba. Cikin sauri ta shiga toilet tana haki, hannunta tafe da kirjinta tana mai da numfashi. Ta ji bala'in kunya abin da ya faru, musamman kayan da suke jikinta da kuma gudun da take yi kamar wata hibba. Da ƙyar ta wankan ta fito. Ta soma shiri cikin sauri.
Sassalkar shadda ce ɗinkin Senegal mai turtleneck, maroon color, ta ci ɗinkin hannu mai tsari da gold ɗin zare. Ta kashe ɗauri a gaban goshi bayan ta haɗe gashinta a ƙeya ya kwanto har rabin bayanta. Kunnen ta ‘yar barima gold shi mahaɗin agogon hannunta ƙira Armani. Tana cikin fesa turare Hibba ta shigo da gudu. Little Mina na biye da ita suna dariya, kowace cikin kwalliyar Juma'a. "Ya kuke gudu, Hibba, sai kun faɗi? Menene?" Cikin shagwaba Hibba ta ce, "Amma za ki je da mu unguwar dan Allah?" Safa ta yi murmushi ta ce, "Me zai hana ni tafiya da babies ɗina, ai kafa ta kafar ku." Suka dinga murna, ta ƙarasa feshe turaren. Ta ɗauko wata ‘yar mitsitsiyar jaka red color mai chain. Ta saka wayarta a ciki. Ta baiwa Hibba takalmanta suka fito falo tana riƙe da hannunsa cikin annashuwa. Har lokacin inda bata kammala sallar ba, da haka suka wuce zuwa sassan Momi Sara. Safa na biyo yaran suna ta shirme suna dariya. Cikin falon ta samu Momi Sara da Amma. Ya Fatima da Antasa matar Hamma suna karyawa. Ta shiga da sallama, fuskar nan ɗauke da murmushi kamar koyaushe. Cikin fara'a Amma da Momi suka amsa mata sallamar. Ta isa gaban tebul ɗin ta zauna, sannan ta soma gaishe su cikin ladabi. Kowanne ya amsa cike da ƙaunarta. Ta juya ga Ya Fatima ta ce, "Ya Fatima, an tashi lafiya? Ya Kano?" "Kano da daɗi gaskiya. Ina tunanin zan dawo nan ba da daɗewa ba." Da suka yi dariya, ta duba Anta Hafsa ta gaishe ta. Ita ma ta amsa cikin fara'a, sannan Safa ta miƙe tana faɗin, "Momi, za mu je airport mu ɗauko ya Madu, zai sauka in less than an hour." Cikin murna Momi Sara ta ce, "Kai kai, lalle muna da babban bako, to Allah ya sauke shi lafiya." Sallama ta yi masa gabaki ɗaya ta fito. ‘Ya'yan nata na liƙe da ita kar ta gudu ta ba su, su Momi suna ta tsokanarta. Daga nan ɗakin Mukarrama ta wuce, ta same su sun kammala shiri, suka fito ga baki ɗayansu zuwa wajen adana motoci. Mukarrama ta ce, "To yanzu ina ya Madu zai zauna idan muka cika mota mu wajen mu biyar?" Hanifa ta ce, "Ke ma dai kya faɗa, ta mayar da yaran nan kamar wasu jaka." Safa ta juya idanu tana faɗin, "Kun ga idan ba za ku ɗauke ni ni da yarana ba ku tafi, ko kuma mu mu nemi wata motar, ni ba na son sa ido." Haka suka shiga mota suna mata tsiya akan yaran, ita kuma tana kare kanta. Lokacin da suka isa airport ɗin tuni Madu ya sauka. Cikin dabara Hanifa ta mintsini Safa, tana yi mata nuni da Mukarrama wadda take ta faman gyara mayafi da zaman ɗan kwalinta. Sai wani blushing take kamar Madu ne a tsaye a gabanta. Safa ta girgiza kai tana solving wani equation a cikin kanta kafin amsar ta fito. Wo, ko da na ji. Haba, ai dama buri yayi kama da mutum. Tun a umarar da suka je take ganin wasu irin alamu a tare da Mukarrama game da Yamadu. Amma ta basar, ashe ashe dai da gaske ne. Wani irin farin ciki ya lulluɓe ta. Ai sai ta fi kowa murna idan hakan ta faru. Dan ita bata ga matar da za ta kai Mukarrama dacewa da yayanta ba. Ana cikin haka ya fito janye da jakarsa, cikin takun nan nashi na ƙarfi kamar zai take mutum. Yana shilla kafafunsa cikin sassarfa da zafin nama. Sai kuma murmushi ya subuce masa a lokacin da ya hango su tsaye suna jiran fitowarsa. Tun kafin ya ƙaraso Hibba ta arta da gudu ta rungume shi tana murna. Ya kamo hannun da suka ƙaraso wajen su Safa. Sai ya miƙa Mukarrama handle ɗin ƙaramar trolley ɗin hannunsa, yana mai aika mata saƙo da ido. Safa da Hanifa suka kalli juna suka basar, ita kuma Mukarrama duk kunya ta ishe ta. Cikin murna suke gaishe su suna masa sannu da zuwa, shi kuma yana amsa masa cike da fara'a. Ana cikin haka sai ga Mukarram ya bullo daga airport ɗin cikin sauri, yana ta faman duban agogonsa. Sai da Madu ya kwalla masa kira sannan ya juyo ya gansu. A nitse ya ƙaraso yana faɗin, "Haba malam, ai gatan sai ya maka yawa. Har mutane nawa ne masu zuwa tarban naka?" Cikin ƙasaita ya ce, "Ban isa ba ne?" "A'a, ai sanin ka isan ne yasa kai hakan. To zo mu tafi kada lokacin masallaci ya shiga mana hanya. Kano ma ran Friday kamar Lagos take." Taɓe baki ya sannan ya dubi Mukarrama ya ce, "Ni na ce maka motar ka zan hau? Baby, let's go. Koya." Ba Mukarrama kaɗai ba, Hasu Safa sakin baki suka yi suna kallon ikon Allah. Ashe yayan nasu ɗan duniya ne ba su sani ba? Idan ya sha kunu yana muzurai kamar akan sa aka fara aikin ɗan sanda. Ashe ashe ya iya soyayya. Sai dai bai sake kallon sa bai sa Mukarrama a gaba yana yi mata magana kuskus suna dariya. Suka wuce suka bar sa a nan. Wata dariya Mukarrama saki sannan ya ce, "To tunda ta nan ka bullo ai kawai sai a tafi a haka. Ai ni ma ina da dahir, ko ya kika ce Amau?" Ya ƙara she magana yana ɗaga gira tare da kallon Hanifa wadda take faman murmushi. Safa ta soma tafa hannu tana salati a bayyane. Lalle yaran nan cikakkun 'yan duniya ne. Ashe kawai binne ta suke yi suna rena mata wayo? Kafin ta ƙare salatin ta babu su babu alamar su, sai ita da yaranta aka bari tsaye. Ga hadari sai ƙugi yake yi, alamar ruwa na iya sakowa a kowane lokaci. Ta rasa me za ta yi ma, dariya ko kuka. Sun gama ɗaure kanta da mamaki sun shammace ta. Wai ashe duk soyayya suke yi bata sani ba. Ayya, wata ta yi kwante ba ta da mai ɗaukar ta. Hanta cikinta ta hautsina a sakamakon jin muryar Khalifa da ta yi a bayanta. Wani irin awkwardness ya lulluɓe ta.
Ko da wasa bata iya ɗaga ido ba ballantana ta juya ta kalle shi. Tana jin Mina tana cewa, "Da ka ga duk sun gudu sun bar mu, waye zai kai mu gida?" Cikin murya mara karsashi ya ce, "Tun da dai kun yi kwantai sai ku zo na taimaka muku na kai ku." Ya kama hannun Mina da Hibba, suka soma tafiya ba tare da ya kalli Safa ba, wadda ta yi tsamo-tsamo kamar kazar da aka sa a ruwa. Saukayayyafi ne yasa babu shiri ta ɗaga kafafunta ta soma bin bayan su, ba dan ta yi niyya ba. Suna isa gaban mota aka kece da ruwa. Khalifa ya maza ya tura yaran gidan baya. Ya buɗe wa Safa gaban motar kamar zai ɗauke ta ya saka ta a cikin da ruwa ya taɓa ta. Ganin yana da niyyar yin hakan ya sa ta yi saurin shiga. Ya rufe mata ƙofa sannan ya zagayo shiga seat ɗin direba ya zauna. Har ya tada motar zai fara tafiya ya fasa saboda ƙarfin ruwa da iskar da ake yi. Motar ta yi wani shiru, sai sanyi AC da ƙamshin turarrukan su ne kawai ke tashi. Mina ce uwar surutu, sai dai duk surutun ta bata yin shi a gaban Khalifa saboda mugun tsoron shi da take yi. Hibba kuwa bata saba magana ba, har yanzu bata iya sakewa da kowa ba sai aminta, da haka duk suka tare suka yi shiru. Wannan wani irin mutum ne wai? Ko 'yan rediyo ba sai ka kunna ba ko karatu, mu ɗan rage wannan awkwardness ɗin? Safa take magana a zuciyarta tana kumbura baki saboda ita har ga Allah ba ta son zama guri ɗaya tare da shi. Sai ta ga ya cika wajen komai girmansa. Zagi na kike yi ko? Ba shiri ta jiyo ta kalle shi, idanuwanta a zazzare. Ya wani taɓe fuska kamar wata Mina ya ce, "Ba gaisuwa babu ya hanya, baya gajiyar zaman gidan yari, babu gaisuwar taya murna saboda tsabar bakin jini na." Yanda yake magana ne yake son bata dariya, amma sai ta gimtse. Ta mayar da kanta ƙasa tana kallon yatsunta, dan ita bil haƙi masifar kunyarsa take ji. Na bani ni Abdulhakim, Allah ya haɗa ni da kurma. Wai ba kya magana ne? Ta ƙara yin ƙasa da kanta tana jan gyalen fuskarta saboda kunyar da yake bata. Na zama mahaukaci ko mai magana shi kaɗai. Ya sake matsowa gefenta ya ce, "I will cry." Cikin ƙaramar murya ta ce, "Ba fa mu kaɗai ba ne a motar nan, akwai yara." Juya ya kalli Hibba da Mina, da gaske yaran sun tsira musu idanu suna kallon su. Sai ya gyara zaman sa ya kunna mota ya hau titi cikin ƙwarewar tuƙi. Garin Kano ba bakon shi ba ne ko kaɗan, wurare ɗaiɗaiku ne bai sani ba. Da haka ya dinga karya stiyari yana tuƙin sa hankali kwance. Bata yi aune ba sai ganin su ta yi a ƙofar gidan kwamishina. Security na ɗaga wa Khalifa hannu. Wata ajiyar zuciya ta sauke tana gyara zaman mayafinta a kanta. Cikin ikon Allah suna shiga suka ci karo da Abi da Dadi sun fito cikin shirin masallaci. Dama 'ya'yan nasu suke jira su dawo su tafi baki ɗaya. Daga nan Abi zai wuce Kura da su da su yi ziyara. Kamar haɗin baki kuma haka motocin suka shiga a jere. Mukarrama ce ta fara sa hancin motar ta cikin gidan, tana isa parking lot ta yi parking. Ba su kula da su Abi ba sai da suka fito. Shi Madu ko a jikinsa, Mukarrama ce kunya ta kama ta, amma sai ta maze. Dan taka guman ya su farga da halin da suke ciki, su shiga maganar. Suna cikin gaisawa motar Mukarram ta shigo, da suka mai da hankalinsu suna kallon motar, har suka buɗe suka fito daga ciki. Su ma sai da suka fito sannan suka ga Abi, da yake daga cikin gefen gadin ɗin gidan suke. Abi da Dadi suka kalli juna, suka sake kallon 'ya'yan nasu cikin son fahimtar abin da yake faruwa. Sai kuma suka ba su suna amsa gaisuwa da suke musu, kowanne na so sa kai. Matan suka yi maza suka shiga cikin gida ransu fari tas, saƙonsu ya isa ga iyayensu. Lokacin da Safa ta yi arba da Abi, cikinta ya ba da wani irin kulululu. Har Khalifa yana jin sautin ƙarar. Dariya ta kama shi amma ya danne. Abin ya yi masa daɗi, yau zai ga ƙarshen kunya. Dan tsokana sai da ya zagaya gefen da ya fi kusa da su, sannan ya fakin ɗinsa ya ɓalle murfin motar. Ya fita bai kula Safa ba. Ya zagaya ya buɗe wa yaran suka fito, suka bar Safa cikin motar hankali tashe, kamar da ta wa sarki ƙarya. Ita kanta bata san tana da irin wannan matsananciyar kunya ba sai yau. Ya ma za a ta iya fitowa daga cikin mota ɗaya da Khalifa a gaban Abi da Dadi da yayanta Madu? Gaskiya ta yi da na sanin wannan zuwa airport ɗin. Mintuna 10 ta ɗauka a cikin motar cikin zulumi, ko ɗago idanuwanta ta sake kallon sashen da su Dadi suke tsaye ta kasa yi. Ta kifa kanta kawai tana kallon yatsunta, gabanta sai faɗuwa yake. Bata yi aune ba tana cikin wannan hali ta ji an buɗe marfin motar gefenta, ta jiyo cikin sauri don ganin wane ne. "Haba Aminatu, yan sai ki ta zama a mota? Fito maza, fito ki shiga gida." Murya Abi ce ta doki kunnanta, kunya duniya ta lulluɓe ta kamar ta ce wayyo Allah. Da ƙyar ta fito kanta a sunkuye, ta gaishe da Abi kafin ta yi hanya cikin gida da sauri har tana cin tuntuɓe. Sun Mukarrama suna ta mata dariya. Da daddare ga baki ɗaya taruwa aka yi a falon Abi a dalilin ziyarar da Alshek ya kawo musu. Ya nuna farin cikinsa matuƙa da samun nasara cikin wannan al'amari. A ƙarshe ya ja musu doguwar addu'a suka shafa. Sannan suka yi masa rakiya har bakin mota suna masa godiya. Kafin suka dawo falon ga baki ɗaya suka zauna a bisa umarnin malam. Sai da suka nutsu sannan ya soma magana cikin dattako yana duban sashen da Dadi da Abi suke zaune. "Ɗazu kun zo min da wata magana game da yaran nan cewa ga baki ɗaya sun haɗa kansu. Kuma na yi matuƙar farin ciki da hakan. To ni hanzari na shine Me zai hana a tsaye da magana kafin su Abdullahi su koma Kaduna, tunda duk gaba ɗaya maganar ta gida ce, ko ya kuka gani? Cikin ladabi Abi ya ce, Malam, ai wuƙa da nama suna hannunka, duk abin da ka zartar shine daidai. Cikin jin daɗi Malam ya ce, To idan haka ne ai bai wuce na ce a samu a yi akan lokaci ba. Mazan dukkaninsu suna da ayyukansu, matan sun kammala karatunsu, duk zaman banza suke, to me ake jira? Farin ciki ya cika zuciyar Inna ta amsa da cewa, To dama Malam abu tuwo na mai na kwano na, me za a jira? Kai ai wannan al'amari da daɗin ji yake. Ina tunanin auren jikoki biyu, sai gashi zan yi wa shida lokaci ɗaya. Kai ma sha Allah, Allah mun gode. Allah ya sa da mu za a yi, ya tabbatar da alkhairi. Aka amsa da amin, sannan malam ya ce, To tun da haka ne ni na tsayar da bikin satin farkon watan Rajab, watanni 3 da sati 2 kenan. Ko ya kuka gani? Dadi ya ce yayi malam, ni kuma na ɗauki nauyin wajen zaman angwayen da amaren gabaki ɗaya. Kowannensu a garin da yake aiki. Shi ma da a gidan ma'aikata yake a Lagos, saboda haka zan ba shi gida a Kano idan sun zo su zauna. Mukarram ma yana nan Kano. Khalifa ne ban san wani hukunci zai yanke game da inda za su zauna ba. Khalifa, ko kana da ra'ayin komawa aikinka? Ko kuwa ka bar shi, business ɗin da ka fara a Abuja za ka mai da hankali a kai? Ya ƙara shi magana yana kallon Khalifa. A natsa Khalifa ya ce, Dadi, dama dole ce ta sa na bar aikina. Duk burina akan shi yake, kuma na sha wahala akan karatun. In dai kun amince na fi son na koma aikin. Masha Allah, irin tunaninmu ɗaya kenan Khalifa. Namiji baya yarda a kare shi a karo ɗaya. Sannan ƙasarmu tana buƙatar matasa masu kishin ƙasa da basira irin taka. Game da business ɗinka kuma, shi ma za ka iya wakilta ma'aikata, duk ba zai gagara ba. Insha Allahu komai zai yi daidai, na san za ka iya. To tun da haka ne ka nemo gidan da ya maka a cikin garin Kaduna, sai ka yi min magana. Gabaki ɗayansu suka haɗa baki suna yi wa Dadi godiya, Inna na saka masa albarka. Sai Abi ya gyara zama ya ce, To tun da ka min shigar sauri, ni kuma na ɗauki nauyin kayan ɗakin amare. Su zaɓi ƙasar da suke so su shirya ga baki ɗayansu siyo siyayyar abin da suke so. Nan ma falo ya kaure da godiya da addu'o'i. Kowanne ka kalla yana farin ciki da annashuwa wannan al'amari mai armashi. Sai da aka yi shiru sannan Hamma ya ce, To ni kuma ku je ku tsara ku rubuto abubuwan da za ku yi na shagulgulan biki. Idan an gama lissafi a yi min magana. Malam da Inna albarka kawai suke sakawa da addu'a, har da hawayen farin ciki ganin family ɗinsu ya nutsu, kansu ya haɗu. Kowa hankalinsa a kwance. Gashi yaran babu wanda ya ɗauko musu bare, sun sasanta junansu ga baki ɗaya. Me yafi wannan daɗi da farin ciki? Amma da Mumi Sara ba za ka gane wanda yafi wani farin ciki ba. Sun kasa rufe bakunansu. Balle angwayen da suke ji kamar su tashi su dinga tsalle saboda murna. Haka ma amaran. In aka cire Safa da ta fi ta ne kanta a cikin dogon hijabin jikinta. Ta rasa wani irin yanayi take ciki. Gaba ɗaya kwakwalwarta ta tafi aikin processing ɗin waɗannan maganganun da ake yi. Wai sa rana aurenta aka yi ita Safa, kuma wai da Abdulhakim. Bata taɓa hango kanta cikin wannan matsayin ba. Bata taɓa hasashen cewa za ta yi aure a rayuwa ba, ta ranar da ta fahimci wace ce ita. Ba su yi aune ba sai shisheka kukanta suka ci ta karaɗe falon. Aka yi tsit ana sauraron ta, jikinsa a sanyaye. Cikin sigarar rashi Mumi Sara ta janyo ta jikinta ta rungume tana faɗin, Haba Amina, me abin kuka? Haka lamarin Allah yake, babu abin da ba shi da ƙarshe. Komai tsanani kuma sauƙi yana biyo bayansa, bayan wuya sai daɗi. Godiya zaki yi wa Allah ba kuka ba, kin ji? Dago kanta Safa ta yi ta soma magana cikin wata iriyar karyayyiyar murya mai saukar da tausayi, hawa yana gudu akan fuskarta kamar an balle famfo. Momi, ba zan aure shi ba. Wallahi ba zan iya yin aure ba. Momi, kun manta wace ce ni? Waye zai auri irina? Ko kun manta mecece matsalata? Momi, ba ni da mahaifa, ni ba zan taɓa haihuwa a duniya ba. Me zai yi da ni? Me burin kowane mutum idan ya yi aure? Burin kowane musulmi ya yi aure ya hayayyafa. Momi, ba zan taɓa samun wannan damar ba. Allah ya taimake ni ya bani Hibba. Ita nake kallo a matsayin yadda zan haifa, kuma na gode wa Allah da ya min wannan kyautar. Momi, a suna kawai nake mace, amma ba ni da amfani. Me amfanin aure na ga cikakken mutum lafiyayye mara aibu? Me zai? Cikin wani irin tausayi Momi Sara ta sa hannu ta rufe wa Safa baki, tana sakin kukan tausayinta. Falon ya wani shiru, wasu na hawaye, wasu na kukan zuci. Shi kuwa Khalifa miƙewa ya bar falon, dan kukan nata wata iriyar wuta take rurawa a cikin zuciyarsa wadda ba zai iya jurewa ba. Duk yanda aka so rarrashin Safa ta botsare, ta dinga rusa ihu kamar ranta zai fita. Ita lalle ba za ta auri Khalifa ba, saboda aurenta ba shi da amfani gare shi. A dole taron ya tashi ba a kammala shi ba. Momi ta riƙe Safa zuwa ɗakinta tana ci gaba da rarrashi. Daga bisani ta tashi ta bar mata ɗakin, don ta fahimci ba Safa ce take yin kukan ba. Kukan ne da kansa yake tahowa daga ƙasan zuciyarta, kuma bata ga laifinta ba. Kowane bawa da irin jarabawarsa, ta wani ta fi ta wani zafi. Rayuwar Safa akwai matsanancin tausayi da kaddara a cikinta. Sai dai su yi fatan Allah ya bata ikon cin jarabawar, ya kuma bata wanda zai karɓe ta ya so ta a yadda take.
Tunda Safa ta kwanta akan gadon Momi Sara bata ɗago ba. Kuka take yi da dukkan ƙarfinta. Tana jin wani irin baƙin ciki kamar zuciyarta za ta fito. Ba ta tsammanin ko lokacin da likitoci suka yi mata bayanin lalurar ta ji abin da take ji yanzu. Idan ta ce ba ta son Khalifa, ta yi kanta daidiyar ƙarya, kuma ta yaudari kanta. Asali ma soyayya tashi ce ta sa ba ta yi mishi sha'awar auren macen da ba za ta haifa masa ‘'ya'ya ba. Ta san cewa Khalifa yana son ta, amma kuma soyayya ‘'ya'ya ta girma kowace iriyar soyayya. Tana tunanin ranar da zai buƙaci yara bayan sun yi aure. Idan ya kasa jurewa ya sake aure, wani hali za ta shiga? Ko shi ya haƙura, ba lalle iyayensa su yi wannan alfarmar ba, kuma bata ga laifinsu ba idan sun yi hakan. Bakin cikin da za ta shiga idan Khalifa ya mata kishi a dalilin ba ta haihuwa, ya ninka na haƙura da aurensa. Gara ta yi wa kanta karatun ta nutsu, ta zauna inda Allah ya ajiye ta, ta ci gaba da karatunta, ta tallafi Hibbanta, su yi rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. In ya so Ummu Karama da Yama da suka haifi 'ya'yansu, su yi mata alfarma ko guda ɗaya ne ta haɗa da Hibba ta raina. Hakan zai fi mata shiga cikin rayuwar da nan gaba za ta tarwatsa mata zuciya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.